Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa wannan tasha tamu ta Arewa Package TV. Kamar dai yadda masu bibiyar mu suka sani, wannan tasha tana kawo muku labarai ne akan abin da ya shafi fitattun jaruman Kannywood. Yau wannan tasha ta zo muku da wasu jaruman Kannywood wanda suka fara fitowa a fina-finan Hausa a lokacin da suke yara ƙanana. Amma idan wannan shine zuwanka na farko shafin mu, to ka danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗaura. Ta ɗaya ita ce jaruma Maryam Muhammad da aka fi sani da Maryam Malika, fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood wacce ta shigo cikin masana'antar da kafar dama domin ta ɗaukaka a ƙanƙanin lokaci. Maryam Malika ‘yar uwa ce ga marigayiya Balaraba Muhammad, sannan ‘yan gida ɗaya ne kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Dukkansu sun kasance fitattu a masana'antar. Yawancin mutane sun san jaruma Malika ne a wasu 'yan shekaru da suka gabata bayan ta girma ta shigo cikin harkar fim. Amma ba kowa ne ya san cewa ta daɗe tana fitowa a cikin fina-finai ba, kasancewar a lokacin ba ta wuce 'yar shekara 10 da haihuwa ba. Hakan kuwa ya samu nasaba ne ta dalilin 'yar uwarta wato marigayiya Balaraba, inda suka fito tare a cikin wani fim tana ɗauke da ita. Na biyu, Salisu S. Fulani, fitaccen jarumi wanda haifaffen jihar Gombe ne. An daɗe ana gogawa da shi domin ya ba da gudunmawa ba kaɗan ba a masana'antar. Salisu S. Fulani ya kasance ƙani ga marigayiya Husaina Ibrahim wacce aka fi sani da Tsigai. Shi ma yana cikin jerin jaruman Kannywood da suka fara harkar fim tun suna yara ƙanana. Kuma ya shigo cikin masana'antar ta dalilin yayarsa inda ya fara fitowa tun yana yaro ƙarami. Hakan ya sa mutane da dama suka san shi na tsawon lokaci. Ta uku ita ce jaruma Ummi Rahab, matashiyar jaruma wacce tauraron ta a yanzu yake matuƙar haskawa. Dukkan ma'abocin kallon fina-finan Hausa na tsawon lokaci to ya san wannan jaruma, duk da kasancewar a yanzu ta girma sosai amma kamanninta ba su canza ba. Ummi Rahab ta fara fitowa a cikin fina-finan Hausa tun tana 'yar shekara 10 a duniya. Ta yi fice a cikin fim ɗin Takwara Ummi wanda jarumi Adam Zango da Jamila Umar Nagudu suka fito a matsayin iyayenta. Duk da cewa ba shi ne fim ɗinta na farko ba, amma shi ne fim ɗin da ya ɗaga tauraronta. Ta huɗu ita ce jaruma Maryam Ado Muhammad da aka fi sani da Maryam Booth. Ya ce ga tsohuwar jarumar Kannywood marigayiya Hajiya Zainab Musa Booth. Maryam ita ma ta ba da gudunmawa ta musamman a masana'antar Kannywood domin ta shigo cikin wannan harka tun tana 'yar kimanin shekara 10 a duniya. Sannan mahaifiyarta ita ce wadda ta gabatar da ita a cikin masana'antar. Maryam ta yi fice ne a cikin fim ɗin Rashin Uwa wanda suka fito tare da ƙaninta. Duk da kasancewar a lokacin tana da ƙananun shekaru, amma ta taka muhimmiyar rawa wanda hakan ya ba ta damar sake fitowa a cikin wasu fina-finan. Na biyar, Nura Muhammad wanda aka fi sani da Nura Mado, fitaccen jarumi, producer sannan kuma mawaƙi. Yawancin masu kallon fina-finan Hausa a yanzu ba kowa ya san shi ba, amma yana ɗaya daga cikin jerin jaruman Kannywood na farko domin ya fito a cikin manyan fina-finan Hausa na kamfanin Sarauniya Films Production da kuma kamfanin Lerawa Production a lokacin da shi ma yana da ƙananun shekaru. Hakan ya sa ba kowa ya san shi ba kasancewar ya daɗe rabon da a ji ɗuriyarsa a masana'antar. Sai dai a yanzu jarumin ya dawo cikin masana'antar inda ya fara fitowa a cikin wasu fina-finan. Na shida shine Amude Booth, fitaccen yaron jarumi da aka yi a masana'antar Kannywood shekaru da dama da suka wuce. Amude Booth wanda a yanzu yake a matsayin mawaƙin hip hop, ya shafe kusan shekaru 5 yana koyon kiɗa da waƙa. Amude Booth ya fara harkar fim tun yana ɗan wata 4 a duniya, sannan ya yi fice a cikin fim ɗin Rashin Uwa. Shi ma ya shigo cikin masana'antar Kannywood ta dalilin mahaifiyarsa wato marigayiya Hajiya Zainab Musa Booth, wacce ita ce ta gabatar da su a cikin wannan harka. A ƙarshe muna mata addu'a Allah ya ji kanta da rahama ya kai haske kabarinta, amin. To masu sauraron mu, kada ku manta dai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.